Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 91, inda ya ce, "Mommy, mommy." Murmushi Yaya Sadiq ya yi, ya ce, "Sai ka yi haƙuri my son, domin babanka sai a slow." Suna zaune suna hira da Nana, sai gashi an kawo musu oda abinci da Yaya Sadiq ya yi musu. Nana kuwa ko dining bata nufa ba, akan kafet ɗin ta fara cin abincinta hankali kwance. Murmushi Yaya Sadiq ya yi, ya ce, "Ba za ki ba yayan naki ba?" Nana ta ce, "Yaya, please, yunwa nake ji, kai serving ɗin kanka." "Ut, amma yarinyar nan fa ta rena ni," cewar Yaya Sadiq yana murmushi. Dariya Nana ta tuntsire da shi ta ce, "Yaya Sadiq, ni dai ka bar ni in sarara, ka fake da abokiyar wasa kana so ka dame ni, duk cikin ƙannenka ni ka fi damu." Dariya abin ya bashi, dama inda sabo ya saba da halin Nana. Nan haka sai ya matsa ya ce, "Tunda kin ƙi serving ɗina, bari in sa hannu mu ci tare." Dariya Nana ta saka ta ce, "Anti." Nana ta ce, "Anti, don Allah ki zo ki raba ni da wannan mijin naki." Shi ma dariya yayi ya ce, "Ina za ta ji ka bayan tana can tana bacci?" Tare suka ci abincin shi da Nana. Yana mata tsiya tana yi mishi ita ma. A haka har suka kammala. Suna zaune suna kallo sai ga Anti Aisha da Yaya Ahmad sun fito. Anti Aisha ta zame hannunta daga nashi ta ƙarasa kusa da Nana ta zauna kafin ta ce, "Nana, me zaki bani in ci? Yunwa nake ji." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Barka da fitowa anti, bari in haɗa muku break ɗinku." Anti Aisha ta ce, "Ya Sadiq, ina kwana?" Murmushi yayi ya ce, "An tashi lafiya Mrs. Ahmad?" Murmushi ta yi cike da kunya ta ce, "Lafiya ƙalau. Yaya, ina Anti Rukayya ne?" Yaya Ahmad zai yi magana, Yaya Sadiq ya ce, "Rufe mana baki malama. Kira nawa na yi maka baka amsa ba, shine yanzu dan an tambayo Ruki zaka samu daman yi wa wani tsiya." Anti Aisha kuwa abincinta take ci hankali kwance, suna hira ƙasa-ƙasa da Nana. Ƙarasowa Yaya Ahmad yayi ya ce, "My love, ni ma yunwa nake ji." Murmushi ta nuna mishi waje alamun ya zauna. Zama yayi ya sa hannu suna ci tare. Nana ta haɗa kofi ta miƙa mishi. Suna zaune ne sai ga Anti Rukayya ta fito ita ma cikin shirinta. Da sauri Nana ta tare ta tana faɗin, "Oyoyo matar yaya na." Murmushi Anti Rukayya ta yi. Ta ƙarasa kusa da Yaya Sadiq ta zauna kafin ta ce, "Mai Nana, kin tashi lafiya? Shine jiya ko sallama babu ko?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "I'm sorry anti, jiya bayan na ci abinci kwanciya nai da sauri domin bacci na ji yana ƙoƙarin make ni." Dariya suka sa. Yaya Sadiq ya ce, "Raguwar yarinya." Nana ta ce, "Kin gan shi ko Anti Rukayya? Ki mai magana." Oh Allah, me yasa ma na zo a matsayin abokiyar wasan Yaya Sadiq? Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce, "Zan yi mishi magana, amma yanzu taimakon abinci nake nema mai Nana, please a taimaka min." Dariya abin ya ba Nana, don haka sai ta ce, "Yanzu kuwa anti, bari in haɗa miki." Zubawa Anti Rukayya ta yi tana ci suna hira. Ta ce, "Haidar, yau babu ko magana ko?" Kallon ta yayi yana murmushi. Anti Rukayya ta ce, "Za ka zo ka same ni ne." Bayan sun gama breakfast, Yaya Ahmad da Yaya Sadiq suka fita domin yin sallah. Su ma bedroom suka koma domin yin tasu sallah. Nana ta idar tana addu'a sai ga Anti Aisha ta shigo ta kwanta a kan gadon ɗakin. Bayan Nana ta idar ta ce, "Anti, kin yi sallan ne?" Daga kai Anti Aisha ta yi alamun eh. Tasowa Nana ta yi ta ƙaraso kusa da ita, dama Haidar yana wajen Anti Rukayya. Shafa fuskar ta Nana ta yi kafin ta ce, "Anti, are you okay?" Cikin kasala tatacciyar murna Anti Aisha ta ce, "Babu komai, gajiyar tafiya ne kawai Nana, amma idan na huta zan wartsake." Cike da tausaya Nana ta ce, "Sannu anti, bari in miki tausa ko za ki ji dama dama." Tausa Nana take mata a hankali kuma tana jin daɗin haka, sai albarka take sawa Nana a haka har bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Kuma har sannan Nana bata daina yi mata tausan ba. Yaya Ahmad kuwa bayan sun dawo daga masallaci sai ya ce, "Ina kuma suka shige?"
Falon ba kowa. Yaya Sadiq ya ce kila sun je su ma su yi sallar. Zaune suke suna ta hira, Yaya Ahmad yana ta zuba ido amma ya ji shiru ba su fito ba. Hakan ne ya sa ya ce bari in leƙo su. Ganin haka ya sa shi ma Yaya Sadiq miƙewa domin dubo Anty Ruƙayya. Ko da Yaya Ahmad ya je bedroom bai ga Anty Aisha ba. Haka ne ya sa ya san tana bedroom ɗin su Nana. Don haka sai ya nufo bedroom ɗin. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga, ya tarar da Nana tana wa Anty Aisha tausa. Murmushi ya yi ya ƙarasa bakin gadon. "Yaya, sannu da zuwa," cewar Nana. Da fara'a ya amsa yana "Sannu da ƙoƙari 'yar ƙanwarmu." Murmushi Nana ta yi. Yaya Ahmad ya fara jan 'yan yatsun Anty Aisha a hankali wai shi ma zai mata tausa. Murmushi Nana ta yi. Yaya Ahmad ya ce bari in tashe ta mu je ciki sai ki huta, na ga kamar kin gaji. Nana ta ce ban gaji ba yaya, ka bari zan yi mata inda ta samu bacci. Sosa ƙeya yayi ya ce to shi kenan ƙanwata, bari in je bedroom in jira ta, idan ta tashi ki ce kin ina bedroom. Da fara'a Nana ta ce to yaya, zan faɗa mata. Ya ce ina yaron naki Nana? Murmushi Nana ta yi ta ce yana wajen Anty Ruƙayya. Miƙewa Yaya Ahmad ya yi yana murmushi ya ce ayya, to bari in je daga ciki, idan ta tashi kada ki manta. Ya sa kai ya fita. Bayan fitar Yaya Ahmad, Nana ta ga bacci Anty Aisha take sosai, haka ne ya sa ita ma ta kwanta a kusa da ita. Sun jima suna bacci kafin Nana ta farka domin lokacin sallar la'asar ya yi, kuma har sannan Anty Aisha bacci take. Sai da Nana ta yo alwala sannan ta matso kusa da Anty Aisha tana tashinta a hankali. Buɗe ido Anty Aisha ta yi wanda yake cike da bacci. Nana ta ce anty sallah, lokacin sallah ya yi. Da ƙyar ta miƙe ta nufi toilet ɗin don ɗauro alwala. Tana fitowa ta tayar da sallah, tana idarwa ta koma ta kwanta. Nana ta ce anty, yaya ya ce idan kika tashi wai yana neman ki a ɗakin shi. Gyara kwanciya Anty Aisha ta yi kafin ta ce kulle mana ƙofar, bana son hayaniya, ina buƙatar bacci. Zaro ido Nana ta yi ta ce to ni bari in je falo in yi kallo, maybe Anty Ruƙayya da Haidar ma suna falon. Ba da izini na ba, cewar Anty Aisha. Turo baki Nana ta yi a ranta ta ce to wai ni baccin dole anty take so in yi? Haba dan Allah. Anty Aisha ta ce idan kin gama zagi na ciki ciki sai ki zo ki min tausan. Dafe baki Nana ta yi cike da mamaki wai zaginta. Ƙarasawa ta yi jiki a sanyaye ta ce wallahi anty ba zagin ki nake ba. Shiru Anty Aisha ta yi ta ce bata ce mata komai ba. Ganin hakan ya sa Nana ta tashi ta sa wa ƙofar ki kafin ta dawo tana mata tausan. Har kusan ƙarfe 5 Anty Aisha tana bacci. Nana kuwa har ta gaji da zaman gadin da take kuma tana jin tsoron fita Anty Aisha ta tashi, ta san karan nasu. Haka ne ya sa ta yi haƙuri ta ɗau waya tana chatting. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka fara yi. Haka ne ya sa Nana ta miƙe tana tambayar waye. Yaya Ahmad ya ce buɗe, ni ne ƙanwata. Shiru Nana ta yi sannan ta waiga ta ce bacci sosai Anty Aisha take. Jiki a sanyaye ta ƙarasa ta buɗe mishi ƙofar ya shigo. Ƙarasawa ya kusa da gadon yana shafo fuskar Anty Aisha yana cewa my love, wannan baccin ya yi yawa haka. Nana ta ce kanta ne ke ciwo yaya, shi ya sa. Ɗagowa ya yi ya ce ta sha magani kuwa? Nana ta ce eh yaya, ta sha, shi ya sa take bacci. Shiru ya yi kafin ya ce yanzu Sadiq yana jira na, za mu je kamfani amma ba za mu daɗe ba. Don haka kada ku dafa komai, zan yi mana oda abinci. Cikin ladabi Nana ta ce to yaya, a dawo lafiya. Murmushi ya yi sannan ya sumbaci goshin Anty Aisha kafin ya ce my love, sweet dreams. Murmushi Nana ta yi. Yaya Ahmad ya ce my lovely sister, sai mun dawo. Allah ya tsare hanya Yaya Ahmad. Ya sa kai ya fita yana murmushi. Komawa ta yi ta ci gaba da chatting ɗinta. Kusan minti 30 sai aka sake ƙwanƙwasa ƙofar. Tashi Nana ta yi ta sake buɗewa, Anty Ruƙayya da Haidar ne suka shigo. Nana ta ce sannu da zuwa matar yaya na. Murmushi Anty Ruƙayya ta yi kafin ta ce ina kuka shige ne tun ɗazu mun ji ku shiru? Murmushi Nana ta yi ta ce anty kenan, ai mu ma ba mu gan ki ba sai da yaya na ya fita. Dariya ta yi kafin ta ce to ai yanzu gashi kun gan ni. Ummu Haidar, lafiya irin wannan bacci haka? Murmushi Nana ta yi bata ce komai ba. Suna zaune suna hira har kusan ƙarfe 6. Haka ne ya sa Nana ta tashi ta Ta buɗe ido Anty Aisha ta yi tana salati. Dariya Anty Rukayya ta yi ta ce, "Wallahi Umma Haidar, ki ji tsoron Allah, yau gaba ɗaya ko kallon Haidar baki ba, sai aikin bacci kike. Amma dai yau ba za ki samu baccin dare ba tunda kin yi bacci da yawa." Harara Anty Aisha ta watsa mata kafin ta ce, "Ai sai ki zo ki hana ni baccin daren." Dariya Anty Rukayya ta yi ta ce, "Wace ni? Ni na isa me hana ki baccin dai ya hana." Banza Anty Aisha ta yi mata, ta kalli Nana ta ce, "Nana, me kuka ci ne? Yunwa nake ji." Murmushi Anty Rukayya ta yi ta ce, "Nana, je kicin ki ɗauko mata abinci, ɗazu aka kawo shi kuna bacci." Kicin Nana ta nufa ta ɗauko abinci ta miƙa Anty Aisha. Tashi Anty Aisha ta yi ta nufi toilet ta wanke fuska kafin ta kuskure bakinta ta dawo ta ɗauki abinci tana ci. Sai da ta fara ci ne ta kalli Nana ta ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" Girgiza kai Nana ta yi alamun ba za ta ci ba. Anty Aisha ta ce, "Ke, ba na son iskanci. Ba za ki ci ba to da yunwa za ki zauna?" Shiru Nana ta yi ba ta ce komai ba. Anty Rukayya ta ce, "Mai Nana, ba za ki ci abinci ba to me kike so?" Nana ta ce, "Ba komai anty, ba na jin yunwa shi yasa, kuma ai ga magariba ta ƙurato, zuwa anjima idan su yaya sun dawo sai in ci wanda suka yi oda." Anty Aisha ta ce, "Ni kuma na ce wannan za ki ci." Dariya abin ya ba Anty Rukayya, haka ne ya sa ta ce, "Ikon Allah momin Haidar, wasu lokutan kin fiye matsawa." Nana kuwa miƙewa ta yi ta shige toilet don ɗauro alwala, tana fitowa ɗauki abin sallah ta yi falo. Bayan ta idar da sallah kusan ƙarfe 7:30 ta nufi ɗakin Anty Rukayya. Nan ta samu Anty Rukayya ta yi wa Haidar wanka. Ganin Nana ya sa Haidar ya dinga faɗin, "Anty Nana." Murmushi ta yi ta rungume shi tana kissing ɗin shi. Murmushi Anty Rukayya ta yi ta ce, "Kin ga ya ƙi kula momin shi, da alama fushi yake da ita, domin ta yi ta yi ya je ta mai wanka amma ya ƙi yadda." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anty, bari in je in watsa ruwa ni ma." Binta Haidar ya fara ƙoƙarin yi. Nana ta ce, "Please son, ka zauna in je in yi wanka, yanzu zan dawo." Ganin zai yi kuka ya sa Anty Rukayya ɗauko mishi chocolate ta ɓare ta miƙa mishi, sannan ta kalli Nana ta ce, "Je ki yi wankan ki, Nana." Murmushi Nana ta yi ta sa kai ta fita. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin wata rigar bacci mai kyau da ita pink color, ta sa ribbon ɗin rigar mai kyau ta shi, sannan ta feshe jikinta da turare masu sanyin ƙamshi, ta shafa mayuka masu ƙamshi a jikinta. Duba lokaci ta yi ta ga lokacin sallar isha ya kai. Haka ne ya sa ta ɗauro alwala ta da sallah. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta kafin ta miƙe ta naɗe abin sallah ta ninke hijabin. Waya ta ɗauko domin kiran mama su gaisa, sai ga kiran ya Safwan ya shigo. Da sallama ta ɗaga tare da gaisar da shi. Cikin sakin fuska ya amsa. Waya suke da shi har kusan minti 30 ba su gama wayan nan ba. Kash, masu dakon mutu, zan dakata a nan. Idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu, to sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta ku.